Babban Bankin Najeriya (CBN) ya ƙaryata wani rahoto da ke cewa yana shirin samar da wata manufa da za ta farfaɗo da darajar Naira zuwa Naira 1.25 ga dala ɗaya. Wani rahoto da aka riƙa yaɗawa a shafukan intanet ya ce CBN na duba yadda zai aiwatar da wannan manufar. Rahoton ya kuma ce nan da watan Nuwamba na shekarar 2023 za a fara aiki da sabuwar manufar domin kawo sauƙi ga kasuwar musayar kuɗaɗen ƙetare. Wasu ɗaliban jami'ar Legas sun bazama bisa tituna a ranar Laraba domin bayyana ɓacin ransu kan ƙarin kuɗin makaranta wanda hukumomin jami'ar suka yi a kwanan nan. Wannan ne karo na biyu da ɗaliban ke nuna fusatarsu cikin mako guda, inda har wasu ɗaliban jami'o'i a Legas suka shiga wannan zanga-zangar. Sun buƙaci hukumar makarantar da ta rage kuɗin karatun, kuma sun yi kira ga gwamnati da ta yi amfani da kuɗaɗen tallafin man fetur zuwa ɓangaren ilimi. Ƙarin 'yan daba 43 daga ƙaramar hukumar Ungogo ta jihar Kano sun tuba, kuma sun yi alƙawarin rungumar zaman lafiya daga yanzu, bayan da suka miƙa kawunansu ga jami'an rundunar 'yan sanda a Kano. Wannan ya kawo yawan 'yan daban da suka rungumi zaman lafiya zuwa mutum 143. Kakakin 'yan sanda a jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, cikin wata sanarwa da ya fitar ya ce a baya waɗannan 'yan daban sun kasance abokan gaba da juna na tsawon fiye da shekara 5. Kano ta sha fama da matsalar tsaro musamman a cikin birnin, wanda yakan haifar da asarar rayuka da dukiyoyi. Ƙasar Ukraine ta ce dakarunta sun kai wa wasu sansanoni hari a yankin Crimea, hare-hare mafi girma da ta kai kan jiragen yaƙi na ruwa na ƙasar Rasha. Tun farko Rasha ta sanar cewa Ukraine ta harba wasu makamai masu linzami guda 10 kan wasu jiragen ruwanta marasa matuƙa, wanda ta ce ya yi sanadin raunata mutum 24 a sansaninta na Sevastopol. Ukraine ta sha nanata cewa aniyarta ita ce ta sake ƙwato yankunan da Rasha ta mamaye a gaɓar tekun Bahar al-Aswad.